An shiga alhini game da batun tashin gobara na ibtila'in gobara da ya faru a jihar Kano, wanda wannan al'amari ake ta kallon shi a matsayin jarabawa ce da kuma wasu abubuwa da ba a rasa ba da wasu ke kallon hakan, a musamman yadda 'yan kasuwa suka tafka asara sakamakon tashin gobara a kasuwar Singa da ke birnin Kano, wadda kamar yadda aka sani kasuwa ce da ta yi shura wajen harkar saye da sayarwa na abinci da ake amfani da shi yau da gobe, wanda kuma wannan gobara lallai ta girgiza jama'ar Kano da na arewacin Najeriya da ma al'ummar Najeriya har ma da wasu ƙasashe, musamman yadda ta shafe kwanaki tana ci ba tare da ta tsaya ba, duk da cewa kuma hukumomin da yake wajibi a kansu su tabbatar sun kashe wannan gobara suna ta ci gaba da ƙoƙari don su ga cewar sun kashe ta, amma dai ta ci gaba da bazuwa zuwa wurare daban-daban, kuma ta ci gaba da laƙume kayayyakin da suke cikin shaguna har ma da wasu gine-gine wanda manya ne a cikin wannan kasuwa. Mutane da dama suna bayyana ra'ayoyinsu akan haka, wasu na ganin jarabawa ce kawai, kuma wannan al'amari abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane kuma aka fi magana a kai shine gobarar ta faru ne a daidai lokacin da ake dab da shiga watan azumin Ramadan. Mutane na ta bayyana ra'ayinsu, wasu na ganin jarabawa ce, wasu kuma na ganin kila akwai dalili daga su 'yan kasuwar. To amma dai koma menene, asara ce 'yan kasuwa sun riga sun yi, kuma an samu koma baya ta ɓangaren tattalin arziki. Ko da yake gwamnati ta tallafa wa waɗannan 'yan kasuwa da suka yi asara, kuma da yiwuwar za su ci gaba da samun tallafi daga mutane daban-daban da rage raɗaɗi na irin wannan asara da suka yi. Gwamnatin tarayya ta ba da tallafin naira biliyan 5, yayin da ƙungiyar gwamnonin APC kuma sun ba da tallafin naira biliyan 3, kafin daga bisani kuma a ji waɗanda za su ci gaba da ba da tallafi dangane da wannan asara da aka tafka ta dalilin tashin gobara a kasuwar Singa da ke birnin Kano. To amma a ɓangare guda wasu na ganin bayan tallafi da gwamnati ta bayar game da wannan al'amari na tashin gobara, wanda dama gwamnati ta saba irin wannan, a hukumomin da abin ya shafa sun saba irin wannan ba da tallafi idan aka samu ibtila'i na tashin gobara a kasuwanni da ma sauran wurare. Wasu na ganin abin da ya kamata gwamnati ta mai da hankali shine a ɗaukar matakai na gaggawa, abin da ya shafi kayan aiki da kuma sa ido sosai da dubawa kafin a ce irin waɗannan abubuwa sun faru, tun da dama yau da gobe dole wata rana irin waɗannan abubuwa za su riƙa faruwa. To amma wane mataki ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka wanda nauyi ne a kanta na cewar ta riƙa duba abin da ya kamata wajen abin da ake cewa rigakafi ya fi magani? So da yawa su kansu jami'ai a wasu wurare daban-daban sukan yi ƙorafin rashin kayan aiki, wanda hakan yana kawo musu cikas, ba sa iya samun dama da za su yi amfani da kayan aiki, babu su ma kayan aikin wasu lokutan. Wani lokacin kuma akwai kayan aikin amma ba su da inganci wanda za a yi amfani da su cikin ƙanƙanin lokaci domin a shawo kan irin waɗannan matsaloli idan sun faru. To wasu na ganin lallai abin da ya kamata gwamnati ta yi bayan ba da wancan tallafi, to kuma ta ɗaura ɗamarar inda ake da ƙarancin kayan aiki a samar da su, inda kuma ake ganin akwai kayan aikin amma ba su da inganci, to a yi duk abin da za a ga cewa an inganta su, saboda irin wannan bayan asara ta dukiya yana kuma taɓa rayuka, kamar yadda ake fargabar wasu su rasa rayukansu a sakamakon wannan tashin gobara da ta faru a kasuwar Singa da ke birnin Kano. Mutane suna ci gaba da bayyana ra'ayinsu kuma suna ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnati da su kansu 'yan kasuwar da duk masu ruwa da tsaki akan samun daidaito da kuma gujewa faruwar irin wannan ibtila'i a gaba. Wannan tasha ce da muke kawo muku sharhi akan manyan abubuwa da suke faruwa a yankunan ku da suka shafi harkar tattalin arziki, zamantakewa, siyasa, tarihi da al'adu, nishaɗi, wasanni da makamantansu. Idan wannan ce haɗuwa ta farko, muna fatan a yi mana subscribe, kuma kada a manta da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.